Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin sabon shiri mai suna Laifin Wane Ne, tare da ni Ambassador Awal Muhammad Danja. A shirin Laifin Wane Ne shiri ne wanda yake da rassa daban-daban, ɓangarori daban-daban, ɓangaren ilimin addini, ɓangaren ilimin zamani, ɓangaren masana'antu da dukkanin sauran abubuwa da suka shafi al'amura na rayuwa, musamman a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da ma wajen Najeriya. Shirin zai rinka zuwa muku ne a wa'innan kafofi namu masu albarka tagwaye guda biyu, wato Salinga TV da rediyo a channel ɗinmu na YouTube mai suna Salinga TV Online. A shirin ya yi tattaki zuwa har wajen sana'ar wani bawan Allah da ke kan Amingo Junction, inda muka tattauna da shi dangane da matsaloli na rayuwa, ɓangaren 'ya'yayenmu ne, ɓangaren malamanmu ne, ɓangaren jami'an gwamnati ne, da dukkanin sauran abubuwa wanda idan kuka biyo mu a sannu a hankali za ku ji abin da shirin ya ƙunsa. Ku biyo mu. Masu kallo da saurare, kamar yadda muka ga muku a cikin wannan shiri na Ina Mafita, ko kuma in ce Laifin Wane Ne, domin sai mun gano laifi sannan za mu nemi mafita. Yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu wanda muka ziyarce shi, muka yi tattaki har zuwa gurin aikinsa don ganin tattaunawa da shi akan wannan rayuwa da muke cikinta. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da farko muna so mu san sunan malamin.
Sunana Yusha'u Salihu, amma an fi sani na da Baban Nana.
To bari in ɗauki sunan da aka fi sanin ka da shi, Malam Yusha'u Baban Nana. A wannan shiri, kamar yadda ka ji na gabatar da tattaunawan, shiri ne wanda yake da take guda biyu: a ina matsalar take, kuma ina mafita, domin sai ka gano matsala sannan za ka nemi mafita. To, abin da shirin yake kunsa shine duba da yanayi na rayuwa da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman arewaci. Za ka zo ka tarar da yara a layi suna zazzaune, wasu da yawancinsu ba su da aikin yi, wasu suna shaye-shaye, wasu kuma ba shaye-shayen, ba ta'addanci, ba komai, amma dai zaune suke. Wasu kuma za ka je ka tarar da a'a, ana kasuwanci, amma kasuwancin yake haram yake halal. Wasu 'yan matan za ka zo ka tarar da su da irin ɗinki, za ka ga mace ta zauna ta yi ɗinki ya matse jikinta, kowane sassa na jikinta za ka iya bayyanawa da irin sigar da yake. Wasu ɓangaren idan ka je ka ɗauko, akwai irin masu sana'o'i wanda yake sana'o'insu masu kyau ne, amma ɓata gari sun shigo cikin sabgar, sun zo sun ɓata sabgar. Misali, bari in baka kamar 'yan gwangwan, 'yan da ake cewa baban bola, Suna ɗauko kaya masu kyau su ɗauka su saida.
Bola.
To, sai aka zo aka samu ɓata gari, wai a cewar mutane ana ɗaukar kayan sata ana kaiwa. Duk da yake mun sha fira da irin waɗannan mutane, suna cewa ƙarya ne, suna ba haka ba ne ba, amma ka sani, na sani, da sauran mutane sun sani cewa akwai ɓata gari a cikin waɗannan sabga. Idan ka je ka ɗauka ɓangaren kanikanci, su ma ka zaka ji an ce duk inda ka ɗauki kanikanci kai ma bakanike, in dai ba ka tsaya a wajejen ba, to sai ɗai-ɗai wanda Allah zai tsetarar da kai ba tare da an cuce ka ba. Kai, matsalolin da sun shafi ɓangarori daban-daban ta kowane ɓangare, sana'ar tsaron tireda ne, teloli ne, ɗan masu sana'ar kai, ga dai sunan dai. Me za ka ce dangane da wannan abin? A ina matsalar take?
Alhamdulillah, wannan matsala tana ga shugabanninmu, su ne manyan farko a wannan matsala. Manya na biyu su ne malamanmu na addini. Shugabanninmu, idan na ce shugabanmuwa a wajen wannan lalacewan al'amura. Sannan sai mu dawo ƙasa kan 'yan kasuwanninmu da kuma masu sana'armu ta gwangwan da ka faɗa, domin ni ma tsohon ɗan bola ne tun Fanteka, tun kan a san za a yi wata ƙarafuna unguwar Mu'azu, lokacin bolan oyoyo. Na yi harkar bola, na yi siya, na yi siyarwa, na ba da ashana, ana bani kayan takalma da sauransu. Kuma hakan mun ga yadda wasu mu suke haɗa da son zuciya, za a shiga gida a ce akwai kwalabe, in an ji shiru a kwashe takalman mutane ko tukwanensu.
Tun ta wancan da kenan, ba ta yanzu ba ta zo ta ƙarfina ba.
Tun daga nan wannan son zuciya ya bullo, kuma masu siyan suna iya ganin wani abun da ganin shi kai kasan sato shi akai, ba sai da shi sai a bubbuge shi a jefa cikin bola kawai, ko da ka zo ba ma za ka iya gane abin ka ba. Duk wa'innan abubuwan matsala dai gaskiya daga manya suke, domin abin da yasa na ce daga manya, mutum ne za a ɗauke shi aiki, ka san albashinsa, Idan ka fuskanci hidimun da yake yi, albashinsa ba zai mai wannan hidimar ba. Babu tsoron Allah, babu kishin ƙasa, babu komai a ciki. Idan zaɓe ne aka zo ka ce an zaɓi ne a matsayin shugabanci kaza, abin da yake samu da allowance ɗinsa da komai ba za su yi masa hidimar da yake yi ba. Duk da dai mu ma talakawa muna taimakawa da wannan, dan ba mu san me aikin kamsila ba, ba mu san na ciyaman ba, ba mu san na dan majalisa ba. Kowanne za mu ɗiba hidima mu kai mishi, in bai mana ba zai samu zagi da la'ana tare da mu, yakan iya sa su wani sace-sacen nan su zo su yi mana wasu abubuwa.
Na'am. To, laifin wane ne a cikin wannan sabgogin da kake gani? A'a, mabiyan ne ko kuma shugabannin ne ko sarakunan ne ko kuma a'a shugabannin mulki na gargajiya ko dattawan unguwa ne ko a'a yaran da suke wannan abin, laifin nawa ne?
Eh, game da fannin lalacewan yara, daga unguwa take farawa. Akwai laifi na makotaka da shugabannin unguwa da malaman addini na unguwa. Dalilin da yasa na faɗa haka kuwa, farko mu dai sanda muka taso muna yara, muna girmama maƙotan iyayenmu domin mun gan suna girmama iyayenmu. Babban masifar da ta same mu a ƙarshe-ƙarshen nan shine aƙidu. Ya kasance idan baka ɗariƙa ta ko bana izalarka, baka ganina da kima, bana ganin ka da kima.
Mazhabobi sun taimaka wajen wannan.
Mazhabobi sun taimaka. Ba ma za mu ce mazhabobi ba, aƙidu sun taimaka, domin ai ba mazhaba ba ne. Yawa, aƙidu ne suka
Wato tsakanin aƙida
da mazhaba da bambanci.
Tsakanin aƙida da mazhaba akwai bambanci.
Akwai bambanci. Aƙida misali, in ce ɗariƙa, izala, shi'a. Wannan abu guda uku su suka taimaka gurɓacewan mu'amala a unguwanni.
Na'am. Ta yaya?
Alhamdulillah. Yanzu idan wannan masallaci ya kasance masallaci ne na Ahlus sunna, bayan sallar magariba zuwa isha akan yi wa'azi na faɗakarwa, sai ga wa'azin nan ya juya na suka.
Ya tashi daga faɗakarwa.
Ya tashi daga faɗakarwa ya koma sukan su, wane yan bid'a ne, shehun su kaza ya ce kaza ya ce kaza, abun sai koma kaman Dubai na harkar siyasa. To wannan malami da yake wannan abu, ni a matsayina misali a ce ɗan ɗariƙa ne ni, na fuskanci ya zage shehu na da sauransu a wajen wa'azinsa a masallaci. In ya fito ba zan gan shi da kima ba. Sanda ya taho a unguwa ya dace in girmama shi, in ba shi hanya. In ƙwallo muke sai mu ci gaba da ƙwallon mu, sai dai shi ya kauce mana, mu ba za mu kauce mai ba. To wannan abu ya lalata lamarin al'umma, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira bisa nasiha ne da kyakkyawan mu'amala. Sunan nan nashi Aminu ma, a inda muka samu tarihi, kafirai ne suka samu Aminu saboda aminantakarsa da alkawarinsa da riƙon amanarsa, suka yadda shi amintacce ne. To why not kai malami na unguwa da za ka zamanto kai ma aminin a unguwa, ka kyautata mu'amala, ka ɗauki ɗan ɗan ɗariƙa da ɗan ɗan izala da ɗan ɗan shi'a, ka nuna musu hanya ta gari. Kowa da sana zuciyarsa, mu'amala ta unguwa ta zamanto ita ce mu'amala na raya ƙasa da sauransu. Shi zai sa ya sha'awa aƙidar kamar ƙila ya bar tashi ya dawo naka. To ba wai ka koma kana ambato kana wannan zage-zage ba. Ni a ilimi na, a fahimta ta, wannan abu shi ya rusa al'umma. Domin muna yara, idan aka yi rasuwa a unguwa, za a ɗauko abinci daga gidan ɗan shi'a, daga gidan ɗan izala, daga gidan ɗan ɗariƙa, a kai gidan Malam Audu da ya rasu. Ƙarshe matarsa har ta gama ta kaba ƙila basu ɗaura tukunya ba, sa cikin damuwa. Kuma wancan malamin ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, ɗan ɗariƙa ne, zai ba matarsa ko ɗansa sabulu ko na bai kai gidan wani. Amma yanzu duk wannan abin ta kore. Yau idan aka yi maka mutuwa kuka dawo daga jana'iza, sai ka nemi wani mutum nan kamar shi a ce ina, a suna ciki, suna zuwa, suna zuwa. Tunanin ya za a yi abinci a gidan shine aka je zaman mitin, wane kawo kaza, wane kawo kaza.
Saɓanin da.
Saɓanin da, babu taimako a tsakaninmu, babu mu'amala da sauransu. Dan makota ya zo an koro shi makarantar islamiyya, ₦150 ce ko 200, ba za ka iya cewa ka bashi ba, ka ce koma makaranta, ku daina zama a gida.
Shi kuma ga nashi can kila yana
Yana can ya bai. Sannan ƙarshe kwata gidan shi ta ce ko bola gidan ta ce, sai ya kira ka, sai baka ₦50 ko ₦100 ka je ka kai mishi bola. Shikenan amfanin
Ya san inda zai more ka a harkar wahala, amma bai san inda zai more ka a harkar da za ki taimake ka.
Babu shi. Duk akasarin attajiran unguwanninmu haka suke. Babu wani taimako na a kyautata yayan wani su zama yayan arziki. Kuma ka manta wayannan yaran da kake ganin su bantararru, idan ƴaƴanka suka dawo makaranta fa su ne abokan su, da su za a haɗu kuma wake ɗaya kan ɓata miya ɓata naka. Wanda da ka taimaka su sun zama mutanen kirki, alhamdulillahi za su taimaka wa naka.
Tsakaninka da fandararrun unguwa sai kyara. Shi yasa za ga fitina idan ta taso unguwa abun ba ta kyau, saboda babu wani wanda zai tsawatar.
To, ɓangaren wa'annan masu zaman banza kenan. Bari mu ɗauko ɓangaren mutanen da suke kamar ɓangaren 'yan mata da samari. Za ka zo ka tarar da mace idan ta yi ɗinki, sai ka zo ka tarar da ɗinkin nan ya ɗashi jikinta. Za a sai yadi wadatacce ko atamfa ko shadda, amma wajen ɗinkawan duk an zartare an zubar. Sannan su ma matasan ɓangaren za ga yau sallah ta zo, amma madadin a ce irin a shiga kyakkyawa, kaga an sa kaya dogaye irin wanda gargajiya ko al'ada ya tanada, sai ga an samu saɓanin haka, sai kaga an sa wando an zanzare ƙasa. Kuma a gidan za ga ya fito daga gida, shin yana gaban iyayen shi ne ko a'a shiga yin ta ake a waje? Shi kuma a wannan ɓangaren ina matsalar take? Laifin na waye?
Matsala na iyaye ne.
Na'am, ta yaya?
Alhamdulillah, da yawan mu maza ba ma 'ya'yanmu sutura.
Kuma?
Eh, sai dai su su nemi kuɗi su yi wa kansu, saboda yawan mu mun iya aure, mun iya haihuwa, amma ba mu iya kula da hakkin haihuwa ba. Ni da nake ma magana a yanzu, ina da shekara 44, ina da mata guda huɗu, ina da 'ya'ya guda 21.
Yanzu haka?
Na uku, ina da 18 rayayyu. Kuma alhamdulillahi ina iya bakin gwargwado na, daga sabulun wanka, sabulun wanki da gidana yanzu duk kusan duk Alhamis nake ba da sabulun wanki, sai na ba da sabulu na 2,600. Za ka samu iri na wanda bai kai nauyi na ba zai iya wannan ba a gidan shi, sai dai matar ta yi awara ta sai sabulun wanka ko na wanki. In suna da hidima, ita za ta yi kanta sutura da sauransu. Ba babban masifa da muke da shi irin maganan suturar biki, ina ce mai anko, wanda ni alhamdulillahi tun farkon aure na ma na yau kaina iyaka bana anko. To akasari 'ya'yanmu mata da kansu suke wa kansu ɗinki, shi ya kawo za ta je ta zana duk abin da ranta yake so a ɗinka mata, wanda da uba ne yake yi, shi ya kira telan gida ya auna ya ba da.
Kuma ba mamaki ma kila ba ta sana'a yarinyar.
Ba ta sana'a, saurayi ne zai iya bata kuɗi ta yi, ko kuwa in tana sana'a ma ga inda take samu, ita ta yi kayanta. Na ga shi uban baya kula da irin suturan da 'ya'yanta ke sawa. Ni ko la fahara a yanzu a kayan 'ya'yana kala 10, insha Allah rabbi zan iya rantsuwa ni ne guda takwas, daga na gwanjo zuwa na ɗinki. Duk telar da na ba ɗinkin 'ya'yana, abin da nake gaya, ban san matsatsen kaya. Mata na ba sa kai ɗinki da kansu, ni nake ba da ɗinki. Ban san matsatsen kaya, wanda mata na ko da na ankon ta yi da kuɗin ta nasu na gidansu, to ta san ban san matsatsen kaya, in ta sa za a yi rigima da ni, za a saba. To wannan abun mu Hausawa mu muka ba da dama iyaye ‘ya'yanmu suka fi ƙarfin mu a wajen sutura. Ba mu da kishin wannan. Za a ga mutum a tebur ɗin mai shayi ya yi haɗi na ƙasaita, ya ci ya sha, amma bai san maganar makaratun ɗansa ba ko maganar suturan ɗansa Ko wajen da zai kwana.
ko wajen da zai kwana.
Hakika kan muna da iyayen ma da muke da tarihin su, in suka shiga gida sun shiga, sai dai kai ki kulle ƙofar gida in kun tashi zance. To duk wannan abubuwan shi ke kawo rashin kunya a unguwa. Makoci ba zai taho ba, yarinya tana zance ta ga baban suwana nan, ta janye jikinta daga jikin saurayi, babu ruwanta, tana manne da shi. Allah ya ji gan Imam na nan unguwar Ma'azu, mun zauna mitin da shi ya kai su uku daga bara waccan zuwa gab da sanda zai kwanta rashin lafiya, inda sai da shekara 1 da kwana 17 yana jinya, Allah mai rasuwa. Imam mun yi mitin da shi akan ya zami mu ɗauki matakin zancen a haɗe anguwa. To duk iyayen yaran da muka kira a gewayen unguwar Arewa, ga masallacin Juma'a na Salamatu zuwa unguwar Arewa, hakika magidanta masu aure da yaya za a samu mutum 500, amma gabaki ɗaya mu da muka zo wajen mutum 21 ne muka zo.
Duk saura ba su zo ba.
Duk sauran ba su zo ba, kuma gida gida an aika, an aika mai unguwa.
Ba ka tunanin ko sun tafi neman abin da za su rufa ma wancan yaran nasu asiri ne?
Asiri a ce akalla mutum 500 na ya samu mutum 200 a ciki.
Ko 300.
Yawwa, ko 300. Kaga muka samu majority, abin zai fawa. Amma abin ya gagara, sai ni ne na yi kankan ba na kan bi unguwa na kan yi sanarwa, domin alhamdulillahi ba fariya ba, area unguwar mu Allah ya mun ɗaukaka. A cikin mutum 100 da zai san na unguwan, wallahi ban san kuɗin, ban san sunan mutum 60 ba.
Wace unguwa ne wannan?
Nan unguwa Arewa, inda ta daga Balawes da unguwa Arewa.
Ok, unguwar shi ne unguwar Ma'azu ya tafi. Ok, na gane.
To don haka duk inda ake wani abu baɗala ko rikici da sauransu, idan na je gun, insha Allah rabbi zan yayyafa abin ruwa, za kuma a samu sauƙin ta, ko da na manyan matan aure ne.
Ko da tsakanin Yarbawa ne da Hausawa area ta, ni ina da kima da zamu ce a bari, a bari. To wannan abubuwan su muka rasa. Iyayenmu gaskiya Hausawa muna da rauni wajen kula da tarbiyyan 'ya'yanmu, kuma ya ƙara samun ƙarfi daga matanmu a gida. Duk uban da ya kasance yana sauraron maganar mace a gida, ya hukunci a kai, to yana tare da matsala. Ita kuma mace tana kishin mutumin da ke kishin ɗanta. Shi ma wannan ya taimaka. Idan misali yaran mu a unguwa ba su je makaranta ba, za ka kira yaron ka tsawatar mai, ku je wajen malamin makarantar, ka wata nawa ake bin shi? Wata 2 ne. To malam, ka yi haƙuri, ga na wata 1. Malamin zai karɓa, ya zauna. Idan ya zo ce baban su wani ne ya biya mu, sai gobe ka ji baban su wani ya kama shi ya zane shi, wallahi ba za ta ci ukun ba.
Ka ƙara daraja. Gaskiya ne.
Zai ce dan banza kai kai. To amma akasari baban su wani nan babu ruwan shi, ko shi nashi sun tafi, kai na kai lalace. To wannan abubuwan shine gaskiya tsakanin da Allah mafitarsa a nawa ganin, a nawa ilimin da fahimtan, sai sarakuna sun shiga ciki. Sannan kuma Jama'atu Nasril Islam ita ce cibiyar musulmi gabaki ɗaya, tana da gudunmawa da za ta taka babba a ciki, amma daga sama zuwa ƙasanta akwai rauni. Kawai mu abin da muka sani, ni dai a yanzu aka ce mai aikin Jama'atu Nasril Islam a Najeriya, to zan ce faɗan ganin watan azumi ko da watan sallah. Saboda ni ban san wani aikin ta ba.